Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri dai na sake tonuwa, wanda a yanzu haka wani saƙo ne yake iske mu daga bakin wani bawan Allah daga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake tabbatar mana da cewar Faransa su suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda su suke ba su makamai da bindigogi da shauran abin da za su tada zaune tsaye. Inda a cikin bayanin nasa yake cewar abokinsa ɗan ta'adda ne wanda ya so ya ja shi a cikin wannan harka, amma dai abin ya ci tura, bai iya samun damar jansa ba. Shi yake karanta mai ga a inda suke samun waɗannan makamai, amma ba kowa ne ya san da haka ba sai su da suke manya-manya a cikin harkar ta'addancin. Haka zalika kuma shugabannin farar hula na Jamhuriyar Nijar ɗin da su aka haɗa baki ake ha'intar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa. To fa, fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Allah wadaran naka ya lalace. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da al'umma, da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Eh, wannan ne Abubakar, wani mazaunin Alger ne. Insha Allah, fatan alheri zuwa ga mutanen duniya. Eh, mu wannan sojoji na Faransa muna fatan su bar mana ƙasar mu. Ba mu ga ranar zaman su ba gaskiya. Saboda wanda an ka kawo su an ka shibiki da na Faransa da na China da na Faransa da na Faransa da na Italiya da na wannan take suna Jamus, ba abin da suka barkata ba. A taba a ce ga soja wannan da an ka kawo an ka shige sun taba kashe dan ta'adda guda, ba su taba kashewa ba, ko su ba su taba kashewa ba. To me amfanin su? Sai makaman da suka bayan ta'adda suna yakan mu, suna kashe mu. Me amfanin zaman su? Me amfanin zaman su? Eh, kuma mu Bazoum shugaban ƙasar mu muka zaɓe shi, amma yanzu mu yi mun ba shi baya. Saboda mi? Mali ta kori ta kori Turawa ce su zo Nijar su zauna. Burkina ta kori su ce su zo Nijar su zauna. To me amfanin zaman su Nijar? Me suka barka? Ga suna yanzu ana cewa sai sun ki fita. Ba mu ai sun ci amanan mu, wallahi sun ci amanan kasa. Mu muna ganin Muhammadu Isu ba adare ne, zarumi zai zo mana zarumta ya kora mana Turawa, shi kan shi ga mulkin shi. Ana cewa Muhammadu Zaki shi muka yi tsammani ya kora mana Turawa. Shi ba haka bane. Tunda mu alhamdulillah, Allah Ubangiji ya kaɗa masa, Allah karka masa. Eh, sannan kuma murgayen canza, Allah Ubangiji ya ji kansa, namijin duniya ba, Allah ya ji kansa. Haka ake son kai abu wanda yake ko da ka mutu za a yi maka addu'a. Kuma Mamman Usman yana nan raye da ransa, Allah Ubangiji shi ma ya ba shi lafiya. Allah ya gwada mana shi ma radda nashi lokaci ya zo ya mulki, saboda shi ma mai kishin kasa ne. Eh, ta kaka na waɗanga mu tarayya ta yi shekara 12 ne ko 13 ne saman mulki, amma ba mu ga abin da ta barkata ba, ba mu ga abin da ta gyara ba. Eh, ba mu gan shi ba, ba mu gan shi ba. Murgayen canza, Allah ya ji kansa, da ya riƙa mulki ba buzu, ba bazabar mai, ba magobiri, ba batube, ba balarabe, duk gaba da yi ma mutane komi da komi yadda ke su uwa da uba da duk kowace kabila sai da mata alheri. Eh, shi abu na duniya, duk wanda ya alheri za a gare shi, duk wanda ya alheri in shirri kai sai an wade ka, in kuma alheri kai za a wade ka. Wannan mutum da bai da tunani shine zai gane Bazoum ya shimfida ayyuka wasu ci gaban kasa, shi da an Najeriya, mu da an Najeriya ba mu gani ba. Gaskiya wannan mutum ya san maganar da yake faɗa don wa. Ai yanzu mu komi wannan gwamnatin Najeriya abin da ya shimfiɗa ba za mu gan shi ba, tunda mu Nijar muke. Ko da muna shiga Najeriya ba ma ba mu shiga irin wannan. Yanzu kai, yanzu ni matsayina ɗan Nijar sai in zo in ce wannan gwamnati ya shimfiɗa abu na ƙwarai, wannan na Najeriya wanga Tinubu. Ya zan ce gashi ya shimfiɗa abu mai kyau, gashi ana kakkashe mutane kullum a tsakanin Zamfara, Zamfara mana, Katsina da menene, mutane gidajen su ya gagara zama. In ni haka nan na yi adalci? To shi ma wannan bai muna adalci ba da zai Bazoum ya yi kaza ya kaza. Yan kasa ba sa son Bazoum. Bazoum shi ya rattaba hannu aka kawo Turawa aka shirke, aka koro su daga Mali ya ce su zauna a Nijar, aka koro su a Burkina ya ce su zauna a Nijar, kuma nan suna ga kashe mana mutane. Taɓa gani sun kashe ko su wannan Turawa na ƙasar Faransa ne mana kan Allah. Kuma banci haka, yanzu jirgi zai zo daga Faransa, ya zo ya kawo abubuwa miyagu marasa kyau, sojan ƙasar mu bai isa ba ya leƙa cikin jirgin nan ya ga me ya kawo, bai isa ba. Saboda Allah, wannan ci gaba ne? Me amfanin Faransa da Allah a cikin ƙasar mu bancin cuta? Yanzu matsayin ka ɗan ƙasa, wani sojin ƙasa ya zo da jirgi cikin ƙasar ka, kai matsayin ka ma'aikanta, matsayin ka na soja, baka isa ka rega cikin jirgi baka ga me ya kawo, me bai kawo ba. Sai suna kawo miyagun abubuwa waɗanda yake suna mu daga ganin nan buzu ne na Nijar. Lokacin tawaye, yan uwana suka tawaye, sun neme ni in yi tawaye, nace ni ban iya tawaye ba, in riƙe bindiga ina kashe musulmi. Saboda Nijar ba mu da kashi 100, 90 cikin 90, 99 duka musulmi ne. Nace in tashi in yi tawaye, da na kashe musulmi, da na halba na kashe mutum musulmi na kashe. Da me matsayina? Nika ce su ce musu wai ina ne ko sai makamman nan? Suka ce makamman nan da ka shiga kyauta za a baku su. Akwai Faransa, Faransa ke ba su makamai tuli-tuli. Faransa, sojawan Faransa suke ba su makamai tuli-tuli. To ya kaji da wannan? Yanzu mu ne yan Nijar za mu so Faransa? Mun yi tar da Allah wadai da harkar Faransa. An ba dan da take cutar mu ba, tana kashe mana farar fulla da sojawa, kuma tana kwasa arzikin mu. Ina na suka yaki da yan ta'adda? Su ke ba yan ta'adda makamai. Ni da ke gaya maka nan, akwai don uwana nake maka su da nace wai ina ne kuke sayan makamai, ya ce min sojojin Faransa ke ba su, akwai inda suke haɗuwa da sojojin Faransa, babban su ya iya ansu. Ko makami nawa ko bindiga nawa kusa ina iya baka. Eh, to yanzu kai me zaka ce da wannan saboda Allah? Eh? Faransa ba mutanen ƙwarai ba ne Faransa. Faransa ba mutanen ƙwarai ba ne, ko bugajen da su yi biyar su da sun ga miyaguna sun rabu da su yanzu. Eh, kawai saboda yanzu a Mali duk dan makamai da aka yan ta'adda. Gwamnatocinmu da yan farar fulla da zaka san suna zalunci, suna munafiki. Duk harsashin da an ka halba an ka gan shi, an san ko na wace ƙasa ne, amma ba ruwansu, ba wani binciken da saboda su ba a kashe su, su an san ba ni gishiri na in baka wanda ku zo ku wanda kuka so, in dai kuna ban kuɗi ina ajewa. Ba ruwansu, ba su da kishi, ba su son mu. Eh, Bazoum mun shaida wallahi baya son Nijar, Bazoum baya son Nijar. Mun yarda Bazoum baya son Nijar wallahi tallahi. Eh, Allah Ubangiji ya hidda mana hakkin mu ga shugaban ne na farar fulla. Allah Ubangiji ka hiddo mana hakkin su, mun bar su da Allah, Allah ka saka mana. Insha Allah. Mu wannan soji hatta ya himna, ya himna. To Muhammadu Yusuf ya yi shekara 10 ya sauka ya ba Bazoum. Ai har Muhammadu Yusuf ne a saman mulki. Har Muhammadu Yusuf ne a saman mulki. Eh, jam'iyyar da ta shekara 10 tana mulki har wata ba ga jam'iyya ita ce shine Bazoum, Muhammadu Yusuf ne. To ina ci gaba yake? Allah ji kan Canza, Allah ji kan Muhammadu Canza. Kuma Allah ka bar mana Mamman Usman. Ka zama da zai masu zuciya, masu kishin Nijar. Eh, ina maka fatan alheri. Wannan saƙon nawa ka sake.
To wannan kenan. Mai sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan audio ko kuma bayani da muke samu, wanda wannan bawan Allah yake tabbatar mana da cewar Faransa ita take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a halin yanzu 'yan ta'addan babu wanda yake ɗaukar nauyinsu in ba sojojin ƙasar Faransa ba. Su suke shigo musu da makamai kuma su raba musu a ko'ina suke, kamar yadda dai wannan bawan Allah ya sanar da mu. Shi ma ya samu tabbacin wannan maganganu nasa ne ta hannun wani abokinsa da ya so ya rinjaye sa ya faɗa cikin harkar ta'addancin, amma sai Allah ya nufa ya kuma kare shi, kamar yadda ya bayyana, inda yake tambayarsa cewar a ina suke samun makamai. Guggu-guggu yake gaya masa cewar ƙasar Faransa tare da sojojin Faransan su suke kawo musu makaman suke raba musu.
Amma ba kowa ne yakan iya sanin hakan ba, musamman ma ƙanana daga cikin 'yan ta'addan, sai dai manya-manyan jigajigan suke ba da labari tare da samun masaniya inda ake samun makaman. Haka zalika dai ya ƙara da cewar shugaba Muhammad Bazoum, shugaba Mahamadou Issoufou, waɗanda suka riƙe kujerar shugabancin ƙasar wa ƙarƙashin mulkin farar hula, suna ɗaya daga cikin jigajigai wajen bawa ƙungiyar kariya, domin alkawari suka yi da Faransan ban gishiri ba kamanda. Shugaba Muhammad Bazoum ya ba da haɗin kai matuƙa, kuma muna Allah wadai da Faransa domin ba mutanen ƙwarai ba ne, kamar yadda dai ya bayyana, gwamnatin farar hula munafukai ne. Bazoum ya ba su dama kuma baya son Jamhuriyar Nijar ɗin da samun ɗaukaka da daraja. Wannan sojan, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ya fi dukkan waɗannan mulkin da suka gudanar a ƙarƙashin farar hula, ya fi su daraja, sannan kuma muna goyon bayansa 100% kamar yadda wannan bawan Allah dai ya bayyana. To ala ayyi halin dai hakan na iya faruwa a kowace ƙasa, domin babu wasu abu da Turawa kewa ƙasashen Afirka ba illa su yi yarjejeniya bisa za su ƙaru da wannan, su ma su ba su wannan. To wannan ta jawo shugabannin farar hulanmu ba sa iya cewa komai, ba sa iya cewa uffan, har ta kai ta kawo. Wannan ta jawo ana zargin shugaba Muhammad Bazoum da sa hannunsa wajen wasu al'amura, kamar yadda a yanzu haka dai asiri yake ta tonuwa, bayanai suke bullowa da kuma fitowa, wanda a farkon fari dai shugaba Muhammad Bazoum ɗin ana yaba masa bisa yunƙuri da ya na janye dukkan wata alaƙa tsakanin su da ƙasar Faransan. Sai dai wasu suna ganin cewar dalili ne ya jawo shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya yi haka, akwai wata buƙatarsa da ya nema suka gaza biya masa, wannan ta jawo yake so ya bijire musu, har ta jawo aka yi mai juyin mulki. Da yin juyin mulkin na ƙasar Faransa, sai gashi an ƙara hamɓarar da juyin mulkin nasu, Abdurrahman Tchiani ya karɓi ƙasar, wanda ba hakan suka so ba. Sai dai a yanzu suna ta yunƙuri wajen ganin cewar an dawo da shugaba Muhammad Bazoum, domin suna ganin za su fi samun abin da suke so ta wannan ɓangare. To ala ayyi halin dai muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya sa Jamhuriyar Nijar ta samu zaman lafiya, kwanciyar hankali tare da arziki mai ɗorewa. Sannan kamar yadda magoya baya ke nuna soyayya su ga shugaba Janar Tchiani, to muna roƙon Allah ya riƙo da hannayensa, ya ba shi ikon yin adalci bisa turba madaidaiciya. Haka zalika duk wani munafiki da kuma mai son ta da zaune tsaye, Allah ka kawo ƙarshensa a Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, wannan rahoton kenan da muke ɗauke da shi a wannan lokaci. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar ya kuma datar da mu. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.